Yawancin an faɗi wannan harufan zaka magana Alƙur'ani za a yi. Alif lam mim. Farko ya ce zalikal kitabu la raiba fi. Suratu Ali Imrana, alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya ka ce nazzala alaykal kitaba. Hamim. Ya ka ce wal kitabul mubin. Nun wal qalami wa ma yasturun. Qaf wal qur'anil majid. Duk zaka ga in an yi Yasin wal qur'anil hakim. Sad wal qur'ani dhikr. Duk zaka ga in an faɗi waɗannan haruffan magana alƙur'ani. Irin wannan haruffan sadin sa alifin lamun mimun shine dai aka haɗa alƙur'ani nan aka yi bayani da shi. In kun isa kun ce ba daga Allah ba ne, to bismillah. Ai kuma larabawa ne. To kun ga ana farko dai suratu Hud makkiya ce, ita ce sura ta 11. Dama duk ina kaji sura makkiya kamar suratu Yunus ne, za ku ga duk maganganun da aka yi akan tauhidi ne da kaɗai ta Allah da sauransu. Duk da shi tauhidi, saboda shi tauhidin rububiyya musamman, ai tauhidin uluhiyya musamman, shi wani tauhidi ne da malamai sun ce kowace aya ka gani alkur'ani yana cikinta. Kowace aya, ko wani alif lam ra akwai tauhidin rububiyya a cikinsa, ai uluhiyya da yake na Allah kaɗai cancanci bauta, shine uluhiyya. To haka yawanci sura makkiya take, saboda haka suratul Hud ma iya abin da za mu iya yi, abin da za mu ji kenan na yawancin nuna kaɗaituwar Allah subhanahu wataala. Za kuma a ji kisoshin annabawa, shi ma dai duk ƙarshe da magana tauhidi ne. Waɗanda al'ummatan annabawan da aka halaka su da suka ƙi imani ne ya sa ba su tauhidin uluhiyya ba ne ya sa aka halaka su. Sahabban annabawan da aka tserar, abin da ya sa aka tserar da su don sun tabbatar da tauhidin uluhiyya ne Allah ya tserar da su. An ce dukkanin ta makkiya ce in banda aya ɗaya a cikinta, wa aqimu salata tarafayn nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Tana nan can cikin kusan ƙarshe ƙarshen surar, da ita ce kawai malamai suka ce ba makkiya bace, madaniya ce. To alifun lam ra'u kitabun, kun gani? Alif lam ra, sai aka ce kitabun. Kun ga ba a irin wannan. Tunda dai wani abu ne da an sha maimaita shi. Da aka ce kitabu, me ake nufi da wannan? Eh, idan wani littafi ake nufi, me ake nufi, me hikimar nakara shi? Wani irin littafi ne kitabu, wani irin littafi ne. Hukumar ayatu, da aka kyautata ayoyinsa, hukunce-hukuncensa komai tsaf ne. Ko kamar yadda wasu malamai suka ai shi hukunci wani irin littafi ne wani shi hukumar ayatu an kyautata ba mai shafe shi, shi sai dai shafa wani amma ba mai shafe shi, shi da hukumar ayatu sai dai shafa sauran littattafai amma shi ko ba mai shafe shi. Sun ma Fussilat, sannan aka yi bayanin abin da yake cikin sa na hukunce-hukunce fulla-fulla, na yi ga yadda za a yi, na hani ga yadda za a yi, na haram ga haram, na halal ga halal, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Allah aka yi bayani fulla-fulla, daki-daki. Kun ga wani abu? Sai Allah ya ce min ladun hakimin alim. Wannan duk abu da kyautata ayoyinsa, a inganta su da bayani fulla-fulla, duk kowaye kai sai ka gane shi wallahi. Kowaye ba wanda isa ya ce akwai wani abu da ya kulle masa ya aka kasa ganewa, ko an masa bayani duniya na ya kasa ganewa, ƙarya yake wallahi. An bayyana komai daga wa milladun hakimin khabir.
Daga gurin Allah duk wannan kyautata bayani da kyautata hukunci da kyautata bayani daga gurin Allah hakimu mai hikima, wanda duk abin da kaga yayi akwai hikima, baya yin abu da babu wata dalili da yasa aka yi. Duk idan kan an yi abu haka ya fi dacewa. Khabir masanin komai.